Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka, Markazin Sahaba, wanda a cikinsa kuma a kowace ranar Lahadi muke gabatar da darasi a cikin littafin Muwatta Malik. To yau ma haka. Yau muna Lahadi ta 11 ga watan Rabi'u Thani na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan 11 na shekara ta 2022. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka. Yau ina za mu tashi? Shi za mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العمل في السهو. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم إذا قام يصلي جاءه الشيطان فلبس عليه حتى لا يدري كم صلى، فإذا وجد ذلك أحدكم فليسجد سجدتين وهو جالس.
A wannan hadisi da wanda ya karanta mana, hadisin Yahya Malik an Ibn Shihab an Abi Salama ibn Abdurrahman bin Auf an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: inna ahadakum idza qama yusalli ja'ahu shaytan فلبس عليه حتى لا يدري كم صلى، فإذا وجد ذلك أحدكم فليسجد سجدتين وهو جالس. A yanzu dai muna cikin bayani akan sha'anin sujjada ta mantuwa ko raukanuwa. Kafin sauran hadisi biyu mu kammala wannan babi ne. Wannan hadisi na Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna ahadakum idza qama yusalli, hakika ɗayan ku idan ya tsayo yana sallah, ɗayan ku idan ya tsayi yana sallah, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ja'ahu shaytan, shaytan zai zo masa, fa labisa alaihi amru, sai shaytan ya dora lambasa masa, yana ciko ina masa lamarinsa, ya kawo mai wannan tunani, ya kawo mai wannan nazari, ya kawo mai wannan batutuwa da zuci dai haka. Shaidan ya yi ta cusa masa wasu tunanai da wasu bayanai da wasu ababe ne cikin zukatansa. Ma'ana dai shaidan in mutum ya tsaye zuwa sallah ba zai bar shi ba, ko a cikin sallah zai bi ka, yi ta kawo ma ababe da dama daban-daban, domin me? Domin ya rikirkita ka. Shine manufar shaidani. Hatta la yadri kam sallah, ai shaidan ya kai mutum matsayin bai san ma raka'a nawa yayi ba. Shaidan ya lambasa masa, wato ya cuɗanya masa wannan da wancan da wancan abubuwa da dama a zuciyarsa, har ya fita hayyacinsa, ya manta wai yanzu raka'a nawa ne. Mun gane? To fa iza wajada zalika ahadukum, idan ɗayan ku ya samu irin wannan yanayi, ya fada a cikin irin wannan yanayi, falyasjud sajadatayn wa huwa jalis, sai sujjada sujjada guda biyu yana zaune. Shine kawai yayi sujjada sujjada guda biyu yana zaune. Wannan sujjadar da zai za ta zama targiman lishaytan, za ta wulaƙanta shaitan, za ta kaskata shaitan. Ita wannan sujjada wato ya magance shaitan, kamar shaitan ya mai abu kuma ya rama, domin ba ciwo kamar abin da wani ya kasa sai wani ya zo ya yi shi. Shaitan an ce ya sujjada, ko ba haka ba? Ya yi, to sai da shi za a zage shi da sujjada nan da yake, sai ka duka ka ce Allahu akbar, sai ji kamar ya mutu. To so da haka in ya lambasa maka, kai ma karama ta hanyar yin ne sujjada. Wannan shi ne. Akhrajahu hadisi Buhari da Muslim ya fitar da shi, wato hadisi ne ingantacce.
Ne maganin tunanin da shi ne yake sa mutane a cikin sallah? Ƙarshen sallah sai ya sujjada sujjada guda. Shi ne maganin shaidan. Ya buga masa abin da baya so, saboda shi an ce yi ya ƙi. Ga bi da Adamu ya yi, bi da Adamu ya wulaƙanta shaidan, ya ƙasƙata shi. Allah ya kare mu. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إني لأنسى أو أنسى لأسن.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إني لأنسى أو أنسى لأصن. Alaihi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi na Malik, na balagat Malik, wanda ya sha bayani akan balagat Malik, mun ce hukuncin ta bincike. In an wassala ta ta inganta, in ba a wassala ba hadisi yana da mursal. Saboda haka duk mafiya wanda suka ruwaito wannan hadisi, mafiya sun ruwaito shi ne haka bala min balagat Malik, haka aka ruwaito shi. Wannan hadisi mursali ne. Na kaji.
وحدثني عن مالك أنه
Ba a fassara shi ba ko? Qala inni la ansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mantuwa. Annabi kansa yana mantuwa. Sallallahu alaihi wasallam alaihi. Aw unasai, ko kuma ana mantar da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mantuwa ko a mantar da shi. Duka ɗaya ne. Ko a mantar da shi ko ya manta da kansa. Li asun, amma ina yin haka domin in sunnanta wani abu. Inda duka ga ta faru, to akwai wani sunna da zai biyo baya. Akwai wani aiki da za a sunnanta a sanadiyar wannan mantuwar da Annabi sallallahu wa sallamu alaihi yayi. Mun gane ko? Wato mantuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar daraja ce. Wato wata shari'a ce ake so a bayyana a cikin wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mantuwa. Sallallahu alaihi wasallam alaihi. Wata mantuwa lokaci za ka ji ya ce mutum na manta, wani lokaci za ka yi an mantar da ni, wani lokaci za ka ji ya ce shaidan ya mantar da ni. To kowanne yana yi ba, kuma kowanne yana zuwa haka. Wa ma ansanihu illa shaytan an azkura. Kuma an kace an mantar da kai kana ga Ubangiji, kuma haka take ne. Fa ansahu shaytanu zikra rabbi. Mun gane da sauran ire-iren su ne suna wanda ke nuna shaitan yana shigaltar da kai haka mace da mai kake ciki, kamar yadda yanzu muka yi cikin sallah, shaitan ya mantar da mutum, yulabbisa alaihi min salati, yana lambasa masa har ya manta ne, ya fita hayyacinsa sosai da sosai. An kace Allah ya mantar da ni, daidai kake. In kace na manta, daidai kake. In kace shaitan ya manta da ni kuma daidai kake. Kowanne yakan faru, ya danganta kamar yadda muka gani. Na.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رجلا سأل القاسم بن محمد فقال: إني أهم في صلاتي فيكثر ذلك علي. فقال القاسم بن محمد: امض في صلاتك فإنه لن يذهب عنك حتى تنصرف وأنت تقول: ما أتممت صلاتي.
Ta wannan asar na Qasim bin Muhammad al-Qurashi at-Taymi al-Bakri, wato malami ne min fuqaha al-Madina, ya ce annahu balaghahu, shi ma balagat Malik ne, anna rajulan sa'ala al-Qasim bin Muhammad, cewa wani mutum ya tambayi al-Qasim bin Muhammad, faqala inni ahimu fi salati, ya ce ni ina wahami a cikin sallah, ina yawan wahami, hankali na yawan ɗaukuwa, ina yawan mantuwa, shine ina yawan shigaltuwa, shine ahimu fi salati. Fa yaksuru zalika alai, kuma ya ce wannan yana yawan yawan zomi, shagalta, ɗaukuwar hankali, yana yawan yawan zomi cikin sallah. Wani ke tambaya Alƙasim bin Muhammad.
Ka gane? Faƙalar Qasim bin Muhammad, sai Qasim bin Muhammad ya ce, "An fi salati, kawai ci gaba da sallar, ci gaba kawai. Fa innahu lan yazhaba anka hatta tansarif." Yace wannan waswasin da wannan shagaltar da ke zo maka da wannan mantuwar da ke zo maka ba ta taɓa rabuwa da kai, ai sai ka fita sallar kawai. Don da ma sallar ce ake son a lambasa maka, a lalata maka. Sai yasa da ka shiga da ta fara automatically, kana gama sallah ko sai ka ji abun ya tafi. Ba ka ji irin wannan shagalta, ba ka ji irin wannan mantuwa, ba ka jin komai da komai, sai ka ji san abun ya ɗauke maka, komai yana tafiya normal. Amma cikin sallah, tunda shi dan baya son a yi sallah, sai ya ta lambasa maka, ya ta lambasa maka, ya ta lambasa maka. Saboda haka kada ka samu damuwa. Inna lan yazhaba anka hatta tansarif wa anta taqul, shi ba zai rabu da kai ba sai ka fita sallah, ka fita kana cewa ma atamantu salati, kai sallar ko ta cika, na ko cika sallah, wai sallar nan tawa ta cika. Da zai barka wasu ya samu wannan rubutu. Saboda haka kawai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka ci gaba da wannan harkar. Amma baya bari, domin shi yana tambayar me hukunci, a zan yi daina wannan, ce ba zai daina ba, ba zai yi ba. Abinda kawai zai sa abin yanke, ka ce assalamu alaikum, to sai ka ji wannan shaidancin duk ya fita hayyacin ka, ya fita zuciya, saboda shaidan ne bai shawa haka, bai ra'ayi ba. Saboda haka yake so ya lafasa mutane sallolinsu. Wannan kusan shi ne ƙarshen hadisin babin as-sahau. Na al'amul fi sahau.
العمل في غسل يوم الجمعة. حدثني يحيى عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السماني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرن، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر.
A wannan hadisi, hadisi na Sumai Maula Abubakar bin Abdurrahman an Abi Salih Samman, hadisi Abu Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Sumai da mun yi magana shi, Abu Salih Samman kuma yi magana sa, su ci da ne manyan manyan almajiran Abu Hurairah. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man iktasala yawm al-jum'a. Alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi wanka ranar Juma'a, ranar Juma'a, mutumin da yayi wanka ranar Juma'a, in ji alaihi sallallahu alaihi wasallam, fa ghuslal janaba, yayi wanka na janaba, summa raha fi sa'atil ula, sannan yayi tafiya a sa'a ta farko ta ranar Juma'a. Watan ashe wanda ya nuna mana tsarin sa'a sa'a ko awa awa sananne ne, ya danganci yadda suke ba da sa'o'insu, amma tsarin akwai shi. Mun gane daga hudowar rana zuwa sallar Juma'a tsarin awa nawa gare mu yanzu misali? Ko da da agogon kalisa ce misali rana tana fita 6 da nawa ko 7 da nawa? 6:30 ko? A'a, fitowarta, ai Juma'a muka ce, fitowarta nawa take fitowa? To mu ce dai da rabi kawai, da lissafin ya yi kyawa. To kaga 6:30 zuwa 7:30 sa'a farko kenan. 7:30 zuwa 8:30 sa'ar biyu kenan. 8:30 zuwa 9:30 sa'a ta uku kenan. 9:30 zuwa 10:30 sa'a ta huɗu kenan. 10:30 zuwa 11:30 sa'a ta nawa kenan? Ta biyar.
11:30 zuwa 12:30 sa'a ta nawa? Ta shida. To muka ce 12:30 zuwa 1:30 sa'a ta nawa kenan? Bakwai. Duk dai 1:30 da an tada sallah, wasu wurare kuma sai 2 ko kuma 2:30. To duk wanda ya ce sa'a farko ɗin nan, shi yana da ladan da duk sauran ba su. Menene ladan shi? Shi ne zai ya ce mana faka annama qarraba badana, haka yake kamar yayi ibadar sarka da mi da taguwa. Yanzu jama'a, mutum zai sai raƙuma, ko mace ko namiji, ya yanka kawai ya ce mutane kowa ya zo a bashi. Eh, za mu iya haka? Ba za mu iya ba. To amma zai yi a yi haka, zai yi. Ya za ka yi wannan? Ka je sa'ar farko ranar Juma'a, za a baka lada kamar ladar da mutumin da ya sai wannan dabba raƙuma ya rarraba ta a ruwa. Haka san ba a san yawan ladar da zai samu ba, ko ba haka ba? Ya rarraba ya ce kai, kowa ya zo ya ɗauka. To akwai lada da yawa. Wannan ladar duk mutumin da ya yi tafiya ranar Juma'a zuwa masallaci a sa'a farko zai same ta. Sa'a farko ga misalin da muka ba su, to zai same ta. Kaga ashe ranar ba za ka je ko ina ba, za ka yi komai ba sai bayan Juma'a. Saboda haka Allah yake cewa fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wa zarul bay. In an kare sallah sai a je a yi hada-hadar kasuwanci yadda ake so. Amma ka yi haƙuri ka samu ladar tabuwar farko. To wannan wanda ya je rana ta farko kenan. Wa man ra'a fi sa'ati thaniya, wanda kuma ya tafi a sa'a ta biyu, fa ka annama qarraba baqara, shi kuma za a bashi lada kamar mutumin da ya yi ibada, ya yanka saniya, ya bayar da ita saboda Allah. Mun gane? Ya bayar da ita a matsayin qurban, sarka, saboda Allah, neman haɗuwa da Allah da ladata. Wanda ya je a sa'a ta biyu ranar Juma'a, to ladar da za a bashi kenan. Ashe in baka samu sa'a farko ba, to kai ƙoƙari sa'a ta biyu, akwai lada mai yawa. Ladarka kamar wanda ya bayar da sarkar saniya, shi ne ladarka. Wa man raha fi sa'ati salisa, shi ko wanda ya ce Juma'a, masallacin Juma'a a cikin sa'a ta uku, fa ka'annama qarraba kabsha, shi kuma za a bashi lada kamar mutumin da ya yi qurban, ya bayar da sarkar rago. Rago, kaga akwai lada mai yawa shi. Wancan raƙumi, wannan sa, wannan na uku, shi za a bashi lada kamar ladar sarka da rago, ita za a bashi. Wa man ra'a fi sa'atin rabi'a, wanda ya ce kuma a sa'a ta huɗu, fa ka'annama qarraba dajaja, shi zai zama kamar wanda ya bayar da kaza sarka. Wanda ya ce sa'a ta nawa? Ta huɗu, zai zama kamar wanda ya bayar da kaza sarka. Haka kawai a jin daɗi ba, ba wai kuka ya ce ka kawo kaza ba, ka gane? A'a, jin daɗi kawai ka wata sarka ne. Mun gane? Shi wancan wani sa'ani ne daban, wani rango ne daban. Haka dai tsakaninka da Allah, ka yi volunteer, kai na yi sarka da ita. To duk waɗannan sarkoki mu ba mu saba da irin su ba, amma ana yin ƙasashen da addini ya yake rigingin zama, duk suna yi. Ƙasashen Laraba, mutum ya kira walima ɗaya, ba komi ba yi ba, a yi abinci, a yanka dabba, ya ce kowa ya ci, haka dai. Don wani ga mutane da kudade ba su ci, kamar kuɗin ajiya. Yanzu kuma canjin da za a yi, kaga zai tona asirin kuma mafi yawan mutane. Ba mun gamsu da canjin ba. Wanda ya ce bai da yau, ya ce gobe bai da, jibi ya ce bai da, to canjin zai tona asiri, sai haka yana da zai mai tonon asiri, za ka yi shi da buhu ya ɗau wacce aka yi bai da, kuma ya sani Allah ya ce sanarisu ma ya kolo wa ya'tina farda. Dai babu babu kake kira, a kwana tashi za a mai da babu gare ka. Ka tashi fardan baka da komai, kayi asara. So babu ba ta da kyau malam. Abinda Allah ya ce wa in ma turidanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Shikenan, magana babu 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 ba ta taso ba, qul lahum qawlan maysura. Wala ayi haƙuri kawai, ko wani magana ne mai kyau haka, magana mai sauƙin ji mai ma'ana, wani ayi haƙuri ko ba haka ba, ko kuma wani Allah ya ba da sa'a, ko wata kalma ne, wace irin kalma ce za ku ta yi kyawu mai kyau.
Allah bar sa.
A sai ce a wani kasuwa nake.
To Allah ya ba ka.
Eh, to kai haƙuri shi kenan, wani ya haƙuri shi kenan, amma babu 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 ta yi yawa. To wanda ya je zuwa sa'a ta huɗu ne za a ba kaza ko kuma rafi sa'ati al-khamisa, wanda ya je sa'a ta biyar fa kana ma qarraba bayda, shi kuma za a bashi lada kamar mutumin da ya yi sarka da kwai. Kwai a shi kaga ana sarka da kwai, duk waɗannan abubuwa ana sarka da su. A yi sarka da raƙumi, a yi sarka da saniya, a yi sarka da rago, a yi sarka da kaza, a yi sarka da kwai, duk ana yi. An ba mu yi. Yanzu ka ɗauki kwai ka kwana je, wani sai ce kanka ci kanka ci, ka sa abin da a ci. Sai ka ce a yanzu ana yi, ana yi, mu dai sarka muna kuɗi ko abinci. Kuɗi dai ko abinci shi ke. Kuɗi ko komi ana sarka da shi. Komi ana iya sarka da shi. Komi ne ana sarka da shi. Duk da mota ana sarka da shi. Ba wai kyauta ba, sarka ne ke. Sarka saboda Allah. Ga wani miskin ya wuce kai ga mota na ba ka sarka saboda Allah. Yi? Ko ga babur na ba ka sarka saboda Allah. Shi ke da yayi. Mulkin ka ne, kayan ka ne yayi. Fa iza kharaja al-imam, idan liman ya fita, ya fito masallaci, hadaratil mala'ika, mala'iku za su zo su ma. Yastami'una dhikr, suna sauraren zikiri. Bada suna sauraren a fadar Allah, fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato huduwa wanda ake yi, musamman huduwoyin da ake da Alƙur'ani, suna zuwa su saurara su mala'iku. To kaga wannan an raba sa'o'in guda biyar. Sai yasa nace muku tsarin sa'a awa awa akwai shi. Amma wannan ya ba mu dawo musu yadda suke awoyinsu kamin juma'a. Da yake juma'a lokacin su ma ana yin ta da wuri, wata kuma ana yin ta da nesa. Sa'a 5 ku ce ta nesa wanda aka yi zawali. Yanzu zawali yana yi ƙarfe nawa misali? Zawalin rana 12:30 ko? To 12:30 daga fitowar nan da muka ce ta rana zuwa 12:30.
Awa 5 da rabi.
Awa 5:30 ko? To sai ka mai da su biyar. Shikenan. Kaga kowace awa ɗaya sai ka ɗiba mata rabin da minti nawa za a samu? Awa 1 da minti 5. Ko shidda ne? Eh, minti shida shida. To kaga aka samu yin nasu. Kaga sa'a 5 sai a tayar da sallah. Su ne aka jira. Sa'a ta farko awa 1 da minti 5 ko shida. Ta biyu ita ma awa 1 da minti 6. Ta biyu ita ma awa 1 da minti 6 har zuwa sa'a ta biyar. Daga sa'a ta biyar ake tayar da juma'a. Mun gane ko? Mun gane tsarin yadda yake ko? To mun fahimci abubuwa da dama cikin hadisi, bayanin komai ana iya sarka da shi. Sannan ko baka yi sarka da wannan abu, kana samun wata rana equivalent ta hanyar wani aiki irin wancan. Shine sammako zuwa masallacin juma'a. Sammako zuwa masallacin juma'a zai baka lada sosai. Ladar da yake ya danganci sa'ad da ka tafi. Domin ladar categories ce, ba ladar ba guda ba ce. In ka je ta farko kamar raƙumi, in ka je ta biyu kamar saniya, in ka je ta uku kamar rago, in ka je ta huɗu kamar kaza, in ka je ta biyar kamar kwai kaza. To kowace ne ma ka rasa. Ko wanda ya je last hour shi ma zai samu ladan mai
Jan.
A ba dai ladan kwai ne. Eh, shi ne je last hour.
Wanda ya je sa'a ta biyar ko? Ai daga sa'a ta biyar ne muka ci hadaratul mala'ika. Imam ya zo hadaratul mala'ika. Ita ce last hour wadda ake yin sallah a cikinta. To kowanne yana samun lada. Wannan ladan kawai na zuwa masallaci ne, bai shafi ladan sallah ita kanta ta juma'a. Zuwa masallaci ne a cikin ɗayan sa'o'i guda biyar da ake so mutum ya hallara. Da Allah ko mu samu rago, mu yi ƙoƙari ne na tsakiyar nan. Rago ke da ko? In mun kasa mu faɗo kasa. In kuma ta yi zafi zafi, da gaga sai mu yi ne. Sai mu taya da kwai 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 ne. Shi ke da. Da wannan shi ne. Hadisin ko ingantacce ne, Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Na.
وحدثني عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أنه كان يقول: غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم كغسل الجنابة.
وحدثني عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أنه كان يقول: غسل الجمعة، غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم كغسل الجنابة. A wannan hadisi na Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, wanda yake bawa ne na wata mata ta Bani Lais, ya ce Abu Huraira ya ce, Abu Huraira ya kasance yana fatawar cewa ghusl yawmil juma'a, wanka ranar juma'a, wajibun ala kulli muhtalim, wajibi ne akan duk mutumin da yake mafarki, wato duk bali. A ghuslul janaba haka yake kamar wankan janaba. Kun gane ko? Wankan jima'a wajibi ne, wajibi ne kamar wankan janaba, amma ga wanda ya kai mafarki. Wanda ya kai mafarki shi ya zama mai kyau. Eh? Shi ya zama baligi. Ashe kamar ya ce wankan jima'a wajibi ne ga duk wanda ya balaga. Wajibi ne kamin ya je jima'a to ya yi wankan jima'a. Mun gane ko? Saboda haka wankan jima'a yana da muhimmanci sosai da sosai. Ranar jima'a sai cikin sati dai ranar jima'a ka tsaya ka yi wanka ko da sau ɗaya ne a sati sannan ka je juma'a. Kamar yadda hadisin Imam Muslim ya zo shi ma ruwayar Abu Hurairah ne kansa. Yana cewa haqqun lillahi ala kulli muslim an yaktasila fi kulli sab'ati ayyami. Haƙƙi ne Allah na Allah ya azama kowane musulmi at least cikin kwana 7 yayi wanka sau ɗaya. At least. Amma kuma kaga ana son in samu ne yayi wanka sau biyar a cikin yini. Saboda hadisin la wannan libag ahadikum nahar yaktasilu fihi khamsa fi yawm khamsa marrat hal yabqa min daranihi shay. At least zai samu wanka barkate ba illa ba ne ko da kai so biyar a cikin yini. Bale mu da muke da sakiya muke da komai, su ba su da sakiya ba su da komai, sai su aka ce ko da dai so ɗaya ne a cikin kwana 7 ka samu kai wanka. Kun gane ko? Ko da so ɗaya ne. Wannan shi ne, sau da haka wankan jima'a suna ne mai ƙarfin gaske. Idan mutum zai je juma'a ya kamata ya wanka. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أنه قال: دخل رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد يوم الجمعة وعمر بن الخطاب يخطب، فقال عمر: أية ساعة هذه؟ فقال: يا أمير المؤمنين، انقلبت من السوق فسمعت النداء فما زدت على أن أتوضأ. فقال عمر: والوضوء أيضا؟ وقد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر بالغسل.
Na'am.
A wannan hadisi na Malik an Ibn Shihab an Salim bin Abdullah annahu qala dakhala rajul min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama al-masjid. Salim ya ce wani mutum daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallacin Annabi yawmal juma'a, ranar juma'a, wa Umar Ibn al-Khattab ya haɗu. Ko da ya shiga, Umar Ibn al-Khattab yana me? Yana hudubar juma'a. Da mun ga muku tuntuni, sarki halifa shine malam, shine liman, shine sarki, shine liman. Mun gane, har lokacin Shehu Usman aka yi. Shehu Usman shine halifa, shine sarki, kuma shine malam, shine liman. Daga baya bayan tura mallaka sun rarraba abubuwa, sun rarraba ayyuka daban-daban, suka ce sarki daban, liman daban. Saboda ta yi a yi amfani da shi, liman ba a yi amfani da shi. Ta gane? Saboda haka abubuwan suka zama daban-daban. Amma halifa shi ya kamata ya zama yana ba mutane sallah, suna bin bayan shi, ana sallah bayan shi, cikin haƙoƙin da aka ce mu ba su, mu yi sallah bayan su. In sun kira mu jihadi mu bi su, in sun ce mu kawo zakka mu ba su. Shine haƙoƙin da ake nema ga shugabanni, mu ba su, su kuma su ba mu haƙƙin mu. In ba su ba mu ba, mu bar su ga Allah. Ba laifi ba ne in mun yi magana, saboda Allah ya ce la yuhibbu Allahu jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah bai son muguwar magana sai dai wanda aka zalunta. To akan wannan ƙa'ida muke wasu batutuwa wani lokaci. Mu ce kaza, mu ce kaza, mu ce kaza, mun ga zalunci yawa. Dai shi ɗaya ne zaka iya faɗi. Bayan shi ba ka iya komi, ka faɗi da baki ka. To in ya kai ba ka ma iya faɗi da baki, ka ga wa zalika ab'abul iman. Imani ya yi rauni da ya kai la hawla wala quwwata illa billah. To ko da ya shiga, Umar ibn al-Khattab yana huduba, fa qala Umar ayyatu sa'a hazihi? Sai Umar ya ce mai ƙarfe nawa yanzu misali? Wace sa'a ce? Ba mun lisa ba sa'o'i guda biyar ba yanzu? Kai cikin wace sa'a ne ka fito masallaci yanzu? Ta farko ce, ta biyu ce, ta uku, ta biyar, wace sa'a ce wannan ka zo masallaci? Halifa ne. Fakala ya amiral mu'minin, ya ji tsoro ya ce ya amiral mu'minin, in kalabtu min as-suq, ya ce wallahi fitowa ta ke daga kasuwa. Daga kasuwa na fito, fa sami'tu nida, ne fito da kasuwa sai na ji kiran sallah. Ya ji kiran sallah. Fa ma zittu an tawadda'tu ala an tawadda'tu, sai ya ce ban yi koyi, ban ƙara koyi ba, kawai na wuce da je na yi alwala. Kawai da ya yi alwala sai ya dawo abin da yake nan. Faƙala Umar, eh bai je kawai, bai je wanka ba, daga kasuwar shi da ya ji kiran sallah alwala kawai kawai sai ya wuce zuwa masallaci. Akan haka kuma ko da ya je masallacin ana huduwa. Shi da Umar ya tambaye shi, ƙarfe nawa zaka fito? A wace sa'a ce? To kaga alama ma sa'a ƙarshe ce, saboda ya fara huduwa. Ko ba haka ba? Wal wudu aidan, faqala Umar wal wudu aidan, sai Umar ya ce alwala kuma wa kada alimta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana ya'muru bil ghusl, alwala kuma baka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana horon da ayi wanka ba hala? Wato nan tambihi, me yasa baka yi wanka ba? Shi yake sai ya sanar da shi, inda wankan juma'a wajibi ne ga duk baligi, shi kuma wannan tun ɗan kasuwa ne ma ya wuce balaga, bai yi wanka ba, gida tuku-tuku ya zo da yanayi dai haka. To kuma yana sai ya fahimtar da shi ya kamata a ce ka yi wanka kafin ka zo masallaci. Shi ne ya gaya mai daga kasuwa yake. Wannan ya nuna mana ashe kasuwanci har ran juma'a ana yin shi, har ranar juma'a ana kasuwanci. Da sai dai an ga kiran sallah, wa idza nudiya lis salati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillah wa zarul bay'. Gaba ɗaya a je zikirin Allah, a daina ciniki, a bari. Wannan shine ka'ida kuma shine doka. Ranar juma'a da abin da ake yi a bari, a je a yi sallar juma'a, abin da ake so kenan. Da wannan shine tambihi da Umar ibn Khattab ya yi shi. Yanzu ya ba shi kwairi akan rashin wanka, kaga Sati mai zuwa zai yi wanka, zai zo masallaci. Da wanda ya sama da ke kawo wannan duk da fa'idodin da suke cikin hadisi, domin ya gaya maka, ya nuna maka batun wanka fa ba abu ne mai da za a yi wasa da shi ba. Ranar Juma'a kam at least ana son wannan ranar kai wankan Juma'a. Mun gane? Alhamdulillah, mu ne mafiya na kowa yana to kuma a ƙara rikewa. Na.
وحدثني عن مالك عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم.
Wannan hadisi na Safwan bin Sulaim daga Ata. Shi Safwan mutum Madina ne, ana mai lakabi da Abu Abdullah ko kuma Abu Haris Al-Qurashi Az-Zuhri shine kunyarsa. Ata bin Yasar al-Hilali ko mun sha bayani akan shi. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ghusl yawm al-jum'ah, ghusl yawm al-jum'ah. Alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi na Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri, ya ce wanka ranar Juma'a wajibun ala kulli muhtali, wajibi ne ga duk wanda ya balaga, duk wanda ya isa mafalki, wajibinsa ne ya yi wanka ranar Juma'a, wajibi ne. Dama dai bayanin da muke na wankan Juma'a ne ko ƙarfin gwiwa kawai muke samu akan cewa lalle lalle ranar Juma'a mutum ya yi wanka, lalle ranar Juma'a tuni zai yi wanka. Wanda magungunan wani zai mamaki, aka ce a gashi kullum muna ai wannan magana ai ana ta a bayan shekara 1400 a baya malam, shekara dubu da nawa da ɗari huɗu har da arba'in a baya, lokacin da ake koyar da waɗannan abubuwa. To ma abun ya zama jiki, kullum ma in baka yi wanka ba to ba ka jin daɗi. Amma dole mu faɗi matsayin wannan wanka ne, wanka dole ne. Alhamdulillah, musulunci ba wani abu ne, alhamdulillah. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل.
حدثني عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل. عليه صلى الله عليه وسلم ya ce idan ɗayan ku Juma'a ta zo masa, ɗayan ku ya zo Juma'a, wato yayi niyyar zuwa Juma'a, sallar Juma'a. Mun gane ko? Falyaktasil, to ya je ya wanka. Shi ma wannan kamar takarorin hadisan baya ne. Duk dai umarni ne a yi wanka, a yi wanka, a yi wanka ranar Juma'a. Sha'anin wanka ranar Juma'a ba ƙaramin sha'ani ba ne. Saboda haka mu riƙe wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال مالك: من اغتسل يوم الجمعة أول نهاره وهو يريد بذلك غسل الجمعة فإن ذلك الغسل لا يجزي عنه حتى يغتسل للراحة، وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في حديث ابن عمر: إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل.
A wannan hadisi wato fatawa ce ta Imam Malik. Qala Malikun: man iktasala yawm al-jum'a awwal naharihi wa huwa yuridu bi zalika ghusl al-jum'a. Imam Malik ya ce duk mutumin da ya wanka ranar Juma'a a farko farkon rana, wato da hantsi sai ya wanka na Juma'a, kuma yuridu bi zalika ghusl al-jum'a, kuma yayi niyyar wankan Juma'a da wannan wankan da yayi, bai da zalika al-ghusla la yajzi an. Imam Malik ya ce wannan wankan ba zai ishe shi ba, ba zai ishe shi ba hatta ya tasil, sai ya kuma yin wani wanka da rawahi can anjima domin tafiya masallaci. Amma wannan ba zai ishe shi ba, in anjima can domin zuwa masallaci sai yi wanka domin zuwa masallaci. Mun gane ko? Wa zalika me hatta ya tasil rawahi idan zuwa masallaci. Wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, saboda abin da dalili, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi hadisi Ibn Umar, a cikin hadisi Abdullah Ibn Umar shine muka karanta yanzu, idza jaa ahadukum aljum'ata falyaktasil.
Idan ɗayan ku ya yi niyyar zuwa juma'a, to yi wanka. Ashe ana zuwa wanka, ana zuwa juma'a da wankan da aka yi niyyar zuwa juma'a. Ashe wankan wancan wankan da yi daban yake da na zuwa juma'a, duk da yake ya nufaci haka, ya nufaci haka. To saboda wannan dalili Imam Malik ya ce ba zai yi ba, sai dai in ya tashi ya yi niyyar zuwa masallaci sai ya yi wanka don tafiyar masallaci. Sai ya ce za ja a duk juma'a, idan sai ku ya yi niyya zuwa juma'a falyaktasil. Da
قال مالك: ومن اغتسل يوم الجمعة معجلا أو مؤخرا وهو ينوي بذلك غسل الجمعة فأصابه ما ينقض وضوءه فليس عليه إلا الوضوء، وغسله ذلك مجزئ عنه.
To fatawoyi guda biyu ne masu kama da juna. A wannan Imam Malik, bari ka ji abin da yake cewa. Qala Malik: wa man iktasala yawm al-juma'a mu'ajjilan aw mu'akhkhira. Duk mutumin da yayi wanka ranar juma'a ko da gaggawa ko kuma a jinkirce, yayi tun da wuri ko kuma yayi can can a juma'a, shine mu'akhkhar. A ƙarshe kenan, a ƙarshe yi wanka ne, can ƙarshe kusan zuwa masallaci ya wanka, ko kuma ajil ya yi shi ne da bulikal insani ajal, da gaggawa haka. Mun gane ujula, cikin ujula ya wanka na shi a gaggauce da wuri wuri sai ya wanka. Wa huwa yanwi bi zalik, shine point. Yanwi bi zalika, ka gane ko? A wasu juma'a yana niyya da wannan wankan juma'a, yayi niyya. Ba samu ma yanqudu wudu'a, sai kawai abin da ke walwala alwala sai ya same shi. Falaisa alaihi illa wudu, to ba abinda ya wajaba a kansa sai wannan alwalar da ta kare kawai mai da ita. Shikenan kawai zai yi, amma wankansa yana nan. To in gaji kamar fatawa guda ne, kamar matsala guda ce, amma dai shi ba ya yi bi zalika, amma yuridu bi zalika, amma kamar irada kuma kamar ainiya ce. Ta hana ya ce ya nuwi bi zalika wasu juma'a, ya yi niyyar wankan juma'a da wannan, sai ya ci sai alwalar ta kare, to baya kuma maimaita wanka, alwalar kawai zai maimaita, shi kenan ya isa. Wa ghusluhu zalika mujzi'un anhu, wankan da yayi wancan na barkon ya isa, ya ishe shi. Wannan shi dai ne dan bambanci. Kuma da shi muka kawo ƙarshen wannan karatun namu ne bar al-insat yawan juma'a wani yawa ya ko mu karanta shi yana da yawa, bar shi mu tsaya da kawai. Ranar juma'a sai mu yi bayanin shi. A ai ga wani abu ƙasa ba ko shi ke da bakwai shi ke da shi ke da mu bar shi kawai. Ranar juma'a mu yi bayanai a kan shi da faɗi-faɗi, saboda yau yawan magungunan da mutane ke yi, ana sallah ana huduwa suna magunguna, kuma ba a magana in ana huduwa, ba a magana. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله